Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis, 5 ga watan Disamba shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce an samu ƙarin tashin gobara a faɗin jihar sakamakon shigowar yanayin hunturu a wasu yankunan na arewacin ƙasar nan. Kakakin hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya shaida wa BBC cewa kafin zuwan yanayin hunturun an samu raguwar tashin gobara a jihar, wadda ita ce cibiyar kasuwanci a arewacin Najeriya. Saminu Yusuf Abdullahi ya ce a watan Nuwamban da ya gabata kaɗai an samu tashin gobara a jihar har sau 43 sakamakon yadda mutane ke ƙara ta'ammali da wuta a lokaci na hunturu. Ya kuma ce daga shigowar watan Disamba zuwa yanzu hukumar su ta samu labarin tashin gobara har sau bakwai a faɗin jihar. Haka kuma hukumar kashe gobara ta ce mutane uku sun rasa rayukansu yayin da aka yi asarar dukiya da ta kai naira miliyan 130 a cikin watan Nuwamban da ya gabata sakamakon tashin gobarar. A nan kuma wasu mutane da ke da filaye a unguwar Rimin Zakara da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo a nan jihar Kano sun gudanar da sallar alƙunutu domin neman ɗaukin Ubangiji kan wasu mutane da ke yunƙurin ƙwace musu gonaki. Mutanen dai sun gudanar da wannan sallah ne a yammacin jiya Laraba a garin Rimin Zakara. A cewar su, sun gudanar da sallar ne domin neman ɗaukin mahalicci kan yunƙurin da waɗansu mutane ke yi na raba su da gonakinsu, kamar yadda wasu daga cikinsu Bala Sani Ibrahim da kuma Baraka Sani suka shaida wa manema labarai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bala Alhaji Sani Ibrahim da muke a unguwar Daɓai. Mu ne waɗanda ake nema a ƙwace wannan gona ta garin Rimin Zakara, wanda da taimakon Allah da addu'o'i da Allah ya sa muke yi, kuma Allah ya kawo mana musamman wasu 'yan jarida bayan Allah na gari, mutanen kirki, suka zo suke ta ɗaukan ƙorafinmu, suke ta bayyana wa al'umma ma'abota son su taimaka, gashi sun shigo suna ta taimakawa. A wannan rana ne ma muka zo muka yi sallah ta alƙunut a gonas. Muna tawassali da wannan rana da wannan sallah da addu'o'i da muke akan ya Ubangiji Allah, dan girman ka, dan zatin ka Allah, dan Muhammadu Rasulullahi. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mana wannan guri namu da duk waɗanda suke so su cinye ta ƙarfin tsiya.
A nan kuma hukumar tabbatar da ingancin muhalli ta ƙasa, wato NESREA shiyar Kano, ta miƙa wasu tsuntsayen aku fiye da guda 20 ga hukumar gidan adana namun daji ta jihar bayan cafke wani matashi ɗauke da su. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran ma'aikatar yawon buɗe ido da al'adu ta Kano, wato Aminu Lawan Isa, ya fitar a yau Alhamis. Haka kuma ya ƙara da cewa yayin miƙa tsuntsayen a ofishin NESREA da ke nan Kano, daraktan shiyar Arewa maso yamma na hukumar, Dr. Abdulrahim Mudassir, ya ce sun jima suna aiki kafaɗa da kafaɗa da gidan adana namun daji na nan Kano don kare rayuwar dabbobi. A nasa ɓangaren, shugaban gidan adana namun dajin na nan jihar Kano, wato Sadiq, ya yaba da ƙoƙarin hukumar ta NESREA a ƙoƙarinta na daƙile safarar dabbobi.
Yawa, salamu alaikum. Sunana Conservator Sadiq Kura Muhammad, babban manajin darakta na hukumar gwamnatin jihar Kano da ke kula da gidajen zoo da gandun daji na jihar Kano da walwalan namun daji. Aiki ne ya kawo mu. Dama in za ku tuna, shekarar da ta wuce NESREA sun ba mu ta goma shi na mu ne hukuma da duk abin da aka kama mu za a kawo mu adana shi mu ajiye, saboda sun ga riƙon ludayin mu. To gashi yau mun yi abin da Bature ke kira joint operation, mun haɗa hannu da ƙarfe mu biyun an yi aiki, mun sami intelligence report na akwai wasu aku sun shigo daga wata ƙasa, baƙuwar ƙasa, kuma muna sa ran za su bar ƙasar nan. To Allah cikin ikonsa mun yi aiki, kuma yau mun damƙe wayannan aku, kuma ga su hukuma ta NESREA za ta ba mu wayannan dabbobi mu je mu ajiye su a gidan zoo na jihar Kano har a gama bincike na wucin gadi.
Shi ma matashin da aka cafke da tsuntsayen na aku ya magantu kamar haka.
Sunana Musa Adamu. To gaskiya mu muna saida ko ɗan gari haka in yana so. Daga nan ko kuma in mutum yana so ya fita da shi ko Nijar ne, suna iya yi. Mu dai yanda yake siyo yake shigo mana dai a 50 muke siyan ɗaya.
Aku guda nawa aka kama ka da su a wannan rana?
Guda 20.
Baka san hukuma ta haramta siyar da irin waɗannan tsuntsaye ba?
Wallahi ban sani ba, duk da yake ni yanzu na shigo, bai fi wata ɗaya ba ma da shigo.
Hukumomin na gidan zoo da NESREA sun kuma sha alwashin za su ci gaba da cafkewa tare da gurfanar da waɗanda ke kama tsuntsaye tare da dabbobin daji ba bisa ƙa'ida ba.
Wata babbar kotun jihar Jigawa ta yanke wa wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kashe wata mata mai suna Salamatu. Kotun ta ce ta samu ma'auratan da laifin kashe matar mai kimanin shekaru 30, wadda mata da mijin suka zarga da mutuwar ɗansu sanadiyyar maita. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ya ce kotun ta same su ne da laifin aikata kisa, don haka ne ta yanke musu wannan hukuncin. An dai fara zaman sauraron shari'ar tun a shekarar 2019, inda masu gabatar da ƙarar suka gabatar da shaidu biyar da kuma rahoton bincike na lafiya. Kotun ta ce ta gamsu da hujjojin da aka gabatar, inda hakan ne ma ya sa ta yankewa ma'auratan da wasu 'yan uwansu biyu wannan hukuncin. Sai dai kuma yanzu suna da damar ɗaukaka ƙara a cikin kwanaki 90. A nan kuma jami'an 'yan sandan jihar Katsina sun cafke wani ɗan damfara mai suna Bashir Abdullahi, wanda aka kama da katunan ATM guda 14 da ake zargin na sata ne, inda ake zargin ya wawure sama da naira miliyan 2.7 daga asusun bankuna na mutane. An kama mutumin ne a wani reshen bankin First Bank da ke Tudun Katsira, inda ya ƙware wajen sauya katunan ATM tare da cire kuɗin mutane ba tare da sun sani ba. Kakakin 'yan sandan jihar Sadiq Abubakar ya ce ɗan damfarar mai kimanin shekaru 37 ya yi amfani da katunan cire kuɗin wajen wawure kuɗaɗen da suka kai naira 900,000 lokuta daban-daban. Haka kuma 'yan sandan sun sanar da samun nasarori a fannin yaƙi da laifuka, inda suka cafke waɗanda ake zargi da satar kaya da masu garkuwa da mutane da kuma waɗanda aka kama da laifin lalata kadarorin gwamnati. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa ne suka dasa bam ɗin da ya tashi a ranar Laraba kan hanyar zuwa garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Dalijan ne ya bayyana hakan a wani shirin gidan talabijin na Channel, inda ya ce sauran 'yan ƙungiyar waɗanda sojoji suka fatattaka a Sokoto da Kebbi yanzu sun koma kafa sabbin sansanoni. Kwamishinan 'yan sandan ya ce an ga mambobin ƙungiyar a gurin da lamarin ya faru jim kaɗan kafin tashin bom ɗin. Dalijan ya ce dasa abubuwan fashewa wata sabuwar hanya ce ta kai hare-hare a jihar. Ya ce duk da cewa Zamfara ta daɗe tana fama da matsalar 'yan bindiga, amma ba su da ƙarfin dasa abin fashewa. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda kimanin 8,033 daga farkon wannan shekara ta 2024 zuwa yanzu. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an samu nasarar ne a samame daban-daban da sojoji suka kai a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa maso ta tsakiya da kuma sauran yankunan ƙasar nan. Ya ce an kama wasu 'yan ta'adda 11,263 yayin da aka ceto mutane 6,376 waɗanda aka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa rundunar ta kuma yi nasarar ƙwato makamai kimanin 8,216 da harsasai 211,459, yayin da suka daƙile yunƙurin satar ɗanyen mai da kuɗinsa ya kai sama da naira biliyan 57. Sai dai duk da irin wannan nasarori da rundunar sojin ke ayyanawa, Najeriya na ci gaba da fama da matsalar tsaro a yankuna daban-daban na ƙasar. Daga ƙetare kuma, ma'aikatar lafiya ta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ce mutane 79 ne suka rasa ransu sakamakon ɓarkewar wata baƙuwar cuta a ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a yau Alhamis. Ma'aikatar lafiyar ta ce yawancin waɗanda suka mutu na tsakanin shekaru 18 zuwa 15. Sama da mutane 300 ne suka kamu da cutar, inda alamomin cutar suka haɗa da tari, ciwon kai da kuma matsalar numfashi. An kai jami'an lafiya zuwa lardin Congo inda cutar ta fi ƙamari domin taƙaita yaɗuwarta da kuma binciko yanayinta. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi ƙasar Isra'ila da aikata kisan kiyashi kan Falasɗinawa a Gaza. Ƙungiyar ta ce Isra'ila ba ta mutunta rayukan Falasɗinawan Gaza ba, kuma ta ɗauki matakin ne da nufin hallaka su.
Agnès Callamard ita ce sakatare janar ta ƙungiyar, ta ce Isra'ila sun ruguza gidajen Falasɗinawa da abubuwan gudanar da rayuwarsu, sun kuma wargaza ababen more rayuwa da duk wata alaƙa da suke da ita da ƙasarsu. Isra'ila dai ta ayyana Amnesty International a matsayin ƙungiya mai tsatstsauran ra'ayi, kuma ta ce an gina rahoton ne akan bayanan ƙarya. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tattara labaran, Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.